Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan sirrin mallakar yana da ban mamaki. Ga namijin da ke so ya auri wata ƴa mace a rayuwar shi, yana son ta kuma da aure yake neman ta. Amma wasu sun zo sun zame mishi ƙarfen ƙafa. Eh, sun zame mishi fitina. Sun kasa bari ya samu kai yarinyar, ko kuma daga cikin iyayenta ko ƴan uwanta ko wasu dangi nata makusanta masu ƙarfi a jikin yarinyar sun nuna ba sa yin ka, ba sa son ka, ba sa son haɗa alaƙan da kai baki ɗaya. To ga hanya mai sauƙi da zaka bi, duk wani wanda ya kasance jinin yarinyar shine jinin shi, to zai so ka, zai ƙaunace ka, zai so haɗa jini da kai, zai so auren ya tabbata. Eh, ke ma idan kin kasance kina so ki auri wani bawan Allah, amma da ƴan uwan shi ko dangin shi ko makamancin hakan ba sa son ki, ba sa son alaƙan da ke, ba sa son samun haɗa jini da ke baki ɗaya. Idan kike wannan sirrin, duk wani wanda ya kasance jinin shi ne, ɗan uwan shi ne, yana da iko da shi, yana da ikon faɗa a ji, zai so ki, zai so haɗa alaƙan da ke. Eh, wannan sirrin haka yake. Haka zalika idan ma an yi auren ne, ke kina fuskantar matsala, kina fuskantar barazana, kina fuskantar tashin hankali dangane da auren, ta sashen ƴan uwan shi, to da kika aikata wannan sirri, ina mai miki albishir da cewa dukkaninsu.